Da ni da ɗiya takwas, ni da gami da miji mu 11. Halin da ake ciki, ko rayuwa za mai ta abokin ta mata da miji, wani bi sai dai mun yi sha'awa swace da ni da shiya, saboda ba inda zan kai ɗiyan, muna tare da abuna wuri guda.
Me a cikakken sunanki?
Sunana Aisha.
Aisha daga ina?
Aisha daga Tudun Faila.
Nan Tudun Faila?
Eh.
Aisha, ga mu cikin gidanki.
To.
Me ke faruwa?
Abin da ka damuna, ina fama da matsala ce ta damuwar gida da nake ciki na ɗaki guda ne nake ciki ni da ɗiya, shekarar mu 9 muna tare da ɗiya su takwas. Gami da ni da mai gida mu 11 kenan. Abin da ad damuwa ta da na tafi wurin wannan ofis mai adalci domin a taimake ni, a taimaki rayuwata ga al'ummar musulmi baki ɗaya. A dubi Allah, a dubi halin da nake ciki ina rayuwa. Da ni da ɗiya takwas, ni da gami da miji mu 11. Halin da ake ciki, ko rayuwa za mai ta abokin ta mata da miji, wani bi sai dai mun yi sha'awa swace da ni da shiya, saboda ba inda zan kai ɗiyan, muna tare da abuna wuri guda. Halin da ake ciki ma shi babban yaro na, saboda ba inda zan aje cikin gida, yanzu haka bai garin. Ya tafi ƙauyen baba ne can ya kama musu aikin daji. Ina da 'yan mata ga su nan guda biyu, mai 17, mai 20. Sannan akwai ƙanan su mai bi musu, yanzu haka shi ya ɗan hita ya ɗan tafi wurin ƙwadagon da zai samu ma 'yan ƙanne abin da za ya kawo musu. Saboda mahaifinsu ba ya da halin abin da zai iya ɗaukar ɗawainiyarsu, za a iya hita sana'a ce ya kai ta wanzanci hakan ga shi ma kan shi bai da isasshen lahiya. Yana iya hita ya je wata ran a samu, wata ran ba a samu. Shi ma yana son Allah ka bashi abin da zai ƙarawa tare da sana'an nan, to abin ya yi wuya. Halin da ake ciki ko shi tashi yunwa ta ishe shi, balantana mu. Gwargwado ni ce rungume da ɗiya, ina ƙoƙarin kare musu mutuncin su wurin kasuwancin da muka yi ni da suwa. To yanzu abubuwan ne sun yi yawa, yanayin kayan mutane da aka ɗauka ba kasuwa, kayan mutane a je ba a saida ba, saura ɗiya su can yake. Ga bashi nan ya yi yawa, sannan al'ummar musulmi wasu su maka uzuri, wasu kuma su nuna barazanar sai sun kai ka ƙara. To ina nan dai zanne dai nace zan je wurin wagga hukuma mai adalci da ta dubi Allah ta dube ni, a taimaki rayuwata, al'ummar musulmi su taimaka ma rayuwata. Ga ɗaki nan gare ni kango, tun da mun ka sauko gidan ga da Allah ya sa an ka samu ɗakin nan guda dai da mun ka shiga ciki, to guda an taimaka an tayan mai da shi, amma Ubangiji bai sa an ka samu rufe shi ba. Yanzu haka ɗakin da muke ciki gina na nan ta tattarɗe ta tsaga. To halin da ake ci damana ga ta bana naka gudun ba mu san ibtila'in da zai faruwa gare mu ba. Naka roƙon Ubangiji ya ba mu wanda zai tausaya mana, zai taimaka mana da aka mana ɗauki cikin wanga gida. Yanzu haka mun kai sati 2 da ni da ɗiyan ga ba wanda ya san yadda aka ɗora abinci gidan ga domin a ci shi. Tukane ga su can ba wanda zai ci wa ana abinci cikin su, saboda shi bai da nima. Yanzu halin da ake ciki ba ni da abin da zan sarrafawa balantana haɗin ba yara. Al'ummar musulmi su taimake ni, su tausaya ma rayuwata, dan Allah a kawo min ɗauki, a kawo min gudunmuwa da agaji.
Yanzu shekara ki nawa wannan gida?
Shekara ta 9 da 'yan watanni.
Ke ce yaro tara ne, yaro tara ne ko takwas?
Yaro takwas.
To ina sauran?
Shi guda yana can gidanmu da na aike shi ɗazu domin ya je ya gaya musu halin da ake ciki, dan Allah a taimako mu da ko dai tsaki ne mu samu mu ci. Jiya mun kwana haka ba abin da mun ka ci, yanzu kuma ba abin da mun ka ci. Guda baya na ita kuma ƴar uwar tasu ba ta ne, ita kuma ta hita. Ta tafi wurin talla.
To ina mahaifinsu?
Mahaifinsu ya hita wurin nema da 'yan Allah ya sa da raba a samu sai a samu abin da za a yi, kuma da haka Allah hukunta kuma sai mu hankura mu kwanta.